Allah ce wa auful kaila idza kiltum, kuma ku cika alkai. Alkai da almikiyal duka ɗaya ne, shine kwanon awo wanda za a ɗiba hatsi da shi sai a auna yawansa, shi ake ce alkail. Ana amfani da kwano a wurin waɗansu, wasu na amfani da roba, wasu na amfani da buhu, wasu na amfani da aleda za a zuba. Haka ne duk abin da dai za a auna ta yadda yawansa ake gwadawa, sai a sa da wani abu sai kaga in ya cika kaza ya kai daidai gejin awo. Wannan shine alkail. Almizan shi kuma shine abin da ake aunawa ta hanyar nauyi ba yawa ba. Idan za a sai da hatsi, da alkail ake ko da almizan? Na so ku sake ganewa, alkail shine abin da ake aunawa da kwano a ga yawansa. Almizan shine abin da ake ɗorawa akan sikeli a ga nauyinsa. Idan aka zo auna hatsi, da alkail ake ko da almizan? Da alkail. Idan aka zo auna kusa, da alkail ake ko da almizan? Idan aka zo auna siga da gishiri, da alkail ake ko da almizan? Idan aka zo auna zinariya da azurfa, da alkail ake yi ko da almizan? Da almizan. Kuna gane bambancin? To shine Allah ya ce a auna su duka a gani. To ba kail ba, ba mizan ba, duk abin da aunawa ake yi, ko aunawar ta zama da awo ne a gane yawansa, quantity, ko kuma akan nauyi ne a gane girmansa, quality ko weight. Wannan shine alkail da almizan. To duk abin da aunawa ake yi shi ma ya shiga cikin waɗannan, kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, al-Imamu Malik, duk suka ce duk abin da ake aunawa yana da iyaka, to shi ma yana ciki. Kamar abin da ake aunawa da lambobi, masu matse mai, idan za ka saya a gidan mai, alkail ne kwano ake aunawa, almizan ne nauyi ake gwadawa, me ake gwadawa? Da lambobi. To shi ma wa auful kaila wal mizan. Kuna fahimta? Haka kuma duk abin da ake auna shi ta wajen yawansa, kamar doya idan za a kasa, ana ɗibawa da kwano ne, alkail ne, ana ɗorawa akan sikeli, almizan ne, to shi ma yana ciki wa auful kaila wal mizan. Kuna fahimta? Duk abin da idan an zo za a auna a gane cewa ya kai ko bai kai ba. Idan aka zo auna airtime na service providers inda suke baku ku yi magana, gwargwado yadda za su yi caji, idan sun gara ma suna iya matse cajin, idan sun gara ma suna iya sakar cajin. Shi awonsa ba irin na alkail da za a ɗiba a gwada yawa ba ne, ba irin na almizan da za a gwada nauyi ba ne, ba irin na famfo ba ne na zuba mai, ba kuma irin yadda ake auna doya ba ne a ga yawansu, ba kuma irin yadda ake ɗaure itace ba ne. Shi suna gwada da miƙidarinsa ne na yawan abin da ka yi consuming na lokaci. To duk abin da ake gwadawa na lokaci shi ma wa auful kaila wal mizan. Duk abin da ka san awo ne, kana tsammani an kai kaza, daga nan naka ya kare, an shiga na wani, to Allah ce a cika wa duk mutumin da zai biya, a cika masa iya haƙƙinsa. An fahimta? To shine wa auful kaila idza kiltum, idan awo kuke yi ku cika. Wa zinu bil qistasil mustaqim, kuma ku rinka yin awo da al qistas. Al qistas shine al mizan, al mustaqim shine al adil as sawi, na adalci daidai, wanda ba dungushe a ciki kuma babu ƙari. Ragewa shine ka matse shi saboda sauran ya zama naka. Ƙarawa shine kai in kai ne zaka auna sai ka ƙara saboda ya jawo da yawa. To Allah ya hana don kai ne za a baka sai ka yi yadda dabarar da za a baka da yawa, don kai ne za ka bayar sai ka rage saboda ka samu sauran. Wailun lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, waɗanda idan su ne za su saya sai su nemi a cika musu.
Wa idza kaluhum, amma idan su za su auna wa waɗancan, aw wazanuhum, ko su za su ɗora a sikeli, yukhsirun, sai su rinka tauyewa. Allah ce wailun, dukkan su ‘yan wuta ne. Duk dabarar da za ka yi kai ka rinka jan nasa sai ya ƙaru, saboda kai ne mai karɓa. Kana da dabarbaru da za ka shiga cikin waɗansu lambobi a cikin waya, sai zama idan aka yi waya zai zama free call ne, ko da su a wurinsu ba su yi rajistansa a matsayin free ba. Ko za ka janye data, ko da a wurinsu wannan datar ba haka suka yi niyya ba. Ko kuma ka je ka janja mitar ka ta wuta ka riƙa sha. Kai, wailul lil mutaffifin. Waɗanda suka shiga suna da yawa. Duk wanda idan zai ɗiba sai ya ƙara, duk wanda idan zai bayar sai ya rage. Wailul lil mutaffifin ya shiga. To wannan ayar ta haɗa dukkansu, ta ce wa auful kaila idza kiltum, idan ku za ku auna wa waɗansu to ku cika. Wa zinu bil qistasil mustaqim, kuma ku rinka yin awo na nauyi da abin awo na adalci. Zalika khairun, wannan shi yafi alheri, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyan ƙarshe. Ai wa ahsanu aqibatan wa ma'alan, wannan shi yafi dacewan a ce ƙarshe ka ƙare da kyau, an rabu lafiya, shine wa ahsanu ta'wila. Ya fi muku a rabu lafiya akan a rabu akwai sauran magana sai an je lahira tukunna. Duk maganar da za a yi a gama ta a nan ya zama ahsanu ta'wila, an gama, an kashe maganar, ba zancen wani abu a kansa, ba zancen wani abu a kanka. Ba za ka je kana nema a wurinsa ba, ba zai je yana nema a wurinka ba. Shine wa ahsanu ta'wila. Kun fahimta? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a riƙa cika mudu da awo. Babban laifi ne tauye awo da tauye mudu. Akan wannan yasa Allah ya halaka mutanen Annabi Shu'aib. Wa'azinsa gare su shine su yi imani sannan su daina tauye mudu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل, ku riƙa cika awo, ku riƙa cika mudu, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zama masu tauye wa mutane mudunsu. Wannan akan shi da suka ƙi gyarawa, Allah ya ce fa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai Allah ya aiko musu da azabar wata irin inuwa, inuwa, inuwar azaba. Don haka kar mu ma mu yi irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar muka ci gaba da tauye awo, to Allah kuma ba zai tabba mu albarka ba a cikin harkokinmu na arziki. Ga arzikin amma sai lambobi. Yanzu za ka rinka sauraron waɗansu malamai da suka yi wa'azi a shekaru 30 40 baya, sai ka ji suna cewa abubuwa sun yi tsada, ana sai da su ₦1. Amma ranar kuma a nan ni da ku ina ba da misali akan kuɗi da na ce ₦5, sai wani ya ce ai ba wani abin da za a iya saya a ₦5. Amma kuna jin wa'azin ƙala rawi, shi kuma yana cewa wai abubuwa sun yi tsada, ana sai da abu kaza naira guda. Yanzu kuma ga naira ɗin kuna ganin ta, amma babu ma naira yanzu, ba kuma san naira ɗaya ba. ₦5 ma kun ce ba kuɗi ba ce. Shine ga kuɗin ga lambobin amma ba albarka, ba zai sai muku komi ba. To tauye mudu yana jawo wannan. Yanzu mutum yana da naira miliyan 10 amma wai ba mai kuɗi ba ne, har yanzu bai kai wajibi ya biya zakka ba, wai sai ya kai miliyan 12. Ba haka ba ne nisabin zakka? Wanda yake da miliyan 10 wai ba mai kuɗi ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi zakka min aghniyaihim, a hannun mai kuɗi. To sai aka samu a rubuce mai miliyan 10 bai da kuɗi. Ina za mu je? Saboda tauye mudu ya sa kuɗin ya ƙi yin albarka.
Wannan yana daga cikin abin da yasa Allah yake gaya mana saboda yayi mana amfani. Zalika khair, wannan yafi muku alheri, ku gyara don amfanin kanku. Yanzu da mutanen da da suka gyara suka ji daɗi, da mu yanzu da muka ɓata muke jin wahala, akwai wanda ya rage wa Allah wani abu ne? Dalika khair bi mana khairul lakum, amfanin wa ku ne. Yanzu da Allah yafi jin daɗi saboda ana bin sa, yanzu kuma baya jin daɗi. Shi duk ɗaya ne a wurinsa. In kun yi mai kyau, ahsantum li anfusikum, wa in asatum falaha. In kun yi mai muni ma akan kanku ne. Don haka mu muke shan wahalar, mu muke shan duka, mu muke shan kebul, saboda ba a cika mudu. Duk abin da za a auna, a auna shi daidai. Kuma wannan ayar, idan ka ɗauki tafsirin Umar ɗan Khattab da waɗansu daga cikin magabata, zai nuna maka babbar matsalar mu da ta jawo da yasa ya zama ba mu samu zalika khair ba, shine saboda rashin cikawa. Za ku je ku yi zaɓe, kun gama layi, amma layinku na banza ne. Waɗanda kuka zaɓa ba su ne za su fito a takarda ba. Wanda kuka yi an cire nasu, an kawo waɗansu, an maye gurbinsu, an ɗauko ƙuri'un wannan an cafka wa wannan. Wannan shine wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Daga ƙwace wa mutane haƙƙinsu na ƙuri'a na zaɓe, gara ka ƙwace musu masarar su kawo kuɗin ma ka cinye kuɗin gaba ɗaya. Wanda yake tauyewa a kasuwa an ɗaura masa laifi, shi kuma wanda ya tauye wa mutane haƙƙinsu na shugabanci da siyasa, shi kuma menene nasa? Duk wannan yana daga cikin tauye haƙƙi, kuma yana daga cikin abin da yake buɗe ƙofa wa mutane su ga sharri. Domin idan an cika mudu, an yi awo daidai, zalika khairun, shine alheri. Mafhumin safa shine shar,